Burkina Faso ta bi sahun wasu ƙasashen Afirka da suka haramta ɗabi'ar neman jinsi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna fargabar samun zaɓe na gaskiya da adalci a ƙasar Kamaru. Siriya ta fitar da man fetur ɗinta zuwa ƙetare a karon farko tun bayan yaƙin basasa. Majalisar Zartarwar Burkina Faso ta amince da doka haramta ɗabi'ar neman maza a ƙasar tare da yin tanadin hukuncin ɗaurin shekaru 5 a kurkuku ga duk wanda aka kama da aikata wannan laifi. Ministan Shari'a na ƙasar Edasso Rodrigue Bayala ya ce hukuncin ka iya farawa daga ɗaurin shekaru 2 a gidan yari da kuma tara. Wanda ya sake maimaita laifin alhalin ba shi da takardar izinin zama ɗan ƙasa, to zai fuskanci hukuncin kora daga ƙasar. Wasu ƙasashen Afirka da suka ƙaddamar da irin wannan doka ta Burkina Faso wadda ta haramta neman jinsi sun haɗa da Senegal da Uganda da Malawi, sai Afirka ta Kudu da Botswana da kuma Angola. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara nuna fargabar yiwuwar gudanar da ingantaccen zaɓe cikin gaskiya da adalci a ƙasar Kamaru a cikin watan Oktoba mai kamawa, sanadiyar irin kamun ludayin gwamnatin shugaba Paul Biya. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya koka da yadda ya ce ana danne haƙƙin 'yan adawa ta hanyar hana su gudanar da gangamin siyasa, har da zargin yunƙurin haramta wasu su shiga takara. Ko a watan Agustan da ya gabata sai da 'yan jami'an tsaron ƙasar suka kama 'yan adawa 53 suka garkame bisa zargin gudanar da taron siyasa, in ji hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaba Biya mai shekaru 92 na neman tsawaita mulkinsa na tsawon shekaru 43 a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa. Adadin mutanen da girgizar ƙasa ta halaka a Afghanistan ya ƙaru zuwa 1,411, yayin da wasu 3,124 suka samu raunuka, kamar yadda kakakin gwamnatin ƙasar ta Taliban Zabihullah Mujahid ya tabbatar a wannan Talata. Jami'an agaji na ci gaba da aikin zakulo mutanen da baraguzan gine-gine suka danne, har ma da gawarwakin mutanen da ke ƙarƙashin gine-ginen, in ji ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin ƙasar Hamdullah Fitrat. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6 a ma'aunin Richter ta afka wa ƙasar a cikin daren Lahadi, wadda ta rusa gidaje sama da 8,000, inda hukumar lafiya ta duniya WHO ke cewa ibtila'in ya shafi mutane 12,000. Labaran duniya kuke saurara daga nan sashen Hausa na DW. Siriya ta fitar da gangar mai 600,000 daga matatarta ta gaɓar ruwan Tartus a karan farko kenan da ƙasar ta fitar da manta zuwa ƙetare tun bayan shekarar 2011. A ranar Litinin aka fara jigilar ɗanyen man tun bayan ɓarkewar yaƙin basasa a shekarar 2011, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Jamus DPA ya rawaito. Gabanin zanga-zangar ƙin jinin mulkin kama karya na Bashar al-Assad a shekarar 2011, Siriya na fitar da gangar mai 380,000 a kowace rana zuwa ƙasashen Turai. A nan kuma kimanin yara 400 ne suka kamu da rashin lafiya bayan cin guba a cikin abincin da ake raba ɗalibai a yammacin lardin Bengkulu na ƙasar Indonesia, bisa tsarin ciyar da yara kyauta na shugaba Prabowo Subianto. Tuni gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da binciken musabbabin faruwar hakan bayan garzayawa da yaran asibiti don duba lafiyarsu, waɗanda shekarunsu suka kama daga 4 zuwa 12. Ko a watan Agustan da ya gabata, sai da ɗalibai 365 suka kamu da rashin lafiya bayan cin irin wannan abinci a tsibirin Java na ƙasar, wanda bincike ya gano cewa gurɓataccen abinci mara tsafta suka ci. A cikin watan Janairun da ya gabata shugaba Prabowo Subianto ya ƙaddamar da shirin ciyar da abinci kyauta ga ɗalibai da kuma mata masu juna biyu, wanda tun fara shirin zuwa wannan lokaci yake cin karo da matsaloli iri-iri. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yanzu za ku ji cewa a ƙasar Ghana shugaban ƙasar ya sallami alƙalin alƙalan ƙasar wacce aka daɗe da dakatarwa domin yin bincike. Za a ji ƙarin bayani. Muna tafe da shirin Duniya Mai Yayi da kuma Lafiya Jari. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta ta Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo abokanin hulɗar DW. Amma yanzu za mu fara shirin daga jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar ɗin bayan dogon lokaci ana jira daga 'yan jaridar ƙasar.
A yanzu dai ta tabbata shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tiani ya ɗauki ƙudurin doka na kafa hukumar sadarwa ta ƙasa tare da naɗa shugabanta Ibrahim Manzo Jallo, sanannen ɗan jarida a ciki da wajen ƙasar ta Nijar, inda 'yan jarida da sauran ma'aikatan sadarwa ke tunanin cewa kafa wannan hukuma ce kawai zai iya taimakawa wajen magance manyan matsaloli da aikin jarida ke fuskanta a 'yan shekarun nan a ƙasar ta Nijar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Yamai.
Za a iya cewa kafa wannan hukuma ta sadarwa ta ƙasa ta ONC tamkar dai mai kishirwa ne ya samu ruwan sha daga ɓangaren 'yan jarida da sauran ma'aikatan sadarwa a ƙasar ta Nijar da suka jima suna neman ganin hakan ta faru. Sannan suna cikin murnar kafa hukumar, sai kuma sabon kuduri ya biyo baya, shine na naɗa shugaban hukumar wanda aka ɗora nauyin jagorancinta ga Ibrahim Manzo Jallo, ɗan jarida sananne, shugaban Rediyo Sahara kuma editan jaridar Aïr Info, wanda aka haifa a ranar 16 ga watan Satumba na 1971 a birnin Zinder. Ya kasance ƙwararren ɗan jarida da har ya samu tukuici na Afirka akan aikin jarida na bincike. Kuma ana ganin ya san kabali da ba'adi na matsalolin da aikin jarida ke fuskanta a ƙasar ta Nijar da kuma hanyoyin walwale su. Muhammadu Tahiru ɗan jarida ne na ƙungiyar Onimed, ya sanar da bukatunsu na farko.
Ta gaggauta ta maido martabar aikin jarida a Nijar. Ya kamata a yi wanke-wanke, paske mun yanzu mun ga Télé Sahel da sauransu suna wasu sharhohi da wasu abubuwa wanda ya saba ma aikin jarida. Ya koma propaganda da wani abubuwa wanda bai kamata ba. Kuma a gaggauta kimtsa yadda su ma jarida din masu independent, masu cin gashin kansu, saboda akwai wasu rubuce-rubuce da shafe-shafe wanda ake yi na cin zarafi, ya kamata shi ma a tsawata saboda su 'yan jarida din su koma aikin su irin na gaskiya.
Da take magana kan wannan batu na kafa sabuwar hukumar ta sadarwa ta ONC da ma sabon shugaban da aka nada a yanzu, 'yar jarida Maimuna Jado da ke taka rawar gani a fannin jarida a ƙasar ta Nijar, ta ce na farko dai ya kyauta 'yan jarida na gwamnati da ma masu zaman kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma su san cewa hukumar ONC ta su ce.
In abu ya yi kyau su ne, in abu bai yi kyau ba su ne. Tunda wancan gami kun san CSA mutane suka wuto suka ce ba su yi aiki na adalci ba. Akwai kamar harka na politik ciki wanda aka sa kowa ya san shi, kowa ya san da aiki da yake yi aiki na ƙwarai ne. Kenan shi ya yi aikin shi wanda zai taru duk 'yan jarida a bayan shi.
Sai dai a fannin masu lura da al'amuran yau da kullum wanda ba 'yan jarida ba kuma suna aiki sosai da 'yan jarida da kafofin sadarwa daban-daban irin su Kasim Isa, tsohon ɗan ƙungiyar kwadago kuma ɗan siyasa, na ganin cewa idan ana son hukumar ta kiyaye gudanar da aikinta kamar yadda yake, musamman ma a cikin wannan yanayi na sabuwar tahiyar ƙasar ta Nijar, dole ne fa sai an samu zama domin fahimtar juna tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki dangane da sabuwar tafiyar da Nijar ɗin ta sawa gaba.
Su kansu 'yan jarida ya za su kiyaye mutane, kuma su kansu mutane su san me ake nihi ga wannan sabuwar tahiya da ake a cikinta. Lalle wannan wanda aka ɗauko ƙwararre ne bisa ga harkar jarida an sani, amma ba aikin mutum guda ba ne ba, aiki ne na ƙasa wanda sai da nazari ƙwarai za a samu a yi shi.
Tuni dai dama 'yan jarida ta hanyar ƙungiyar nan ta Cap Media Niger suka yi wani zama tun a cikin watan azumi da ya shuɗe, inda suka yi nazari kan irin hukumar sadarwa da ta cancanci ƙasar ta Nijar a irin wannan lokaci na sabuwar tafiya, wanda a cewar Mudi Musa, shugaban ƙungiyar, za su miƙa wannan rahoton da suke da shi a yanzu haka ga sabuwar hukumar.
Dan ita wagga hukuma ta zamnu dandandan mu sa a hannunta domin ta duba irin lissafin da 'yan jarida suke da kansu domin ganin yadda ita wagga hukuma za ta kasance.
Ya zuwa yanzu dai kallo ya koma ga sanin ko su wane ne za su kasance mambobin ita wannan hukuma, wadda ake ganin za ta kasance hukuma ta aiki tukuru da daidaita lamura irin na jarida a cikin yanayi na sabuwar tafiyar ƙasar ta Nijar, ba tare kuma da hakan ya haifar da cikas kan 'yancin faɗar albarkacin baki na 'yan jaridar ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Daga jamhuriyar ta Nijar sai kuma makwabciyarta Najeriya, inda hukumar Hisba ta jihar Kano ta cafke wasu matasa ɗauke da fasfo da ake shirin yin fiton su domin kai su cirani a ƙasashen ƙetare. Matasa a ƙasashen Afirka dai na ci gaba da faɗawa kumar masu safarar matasa zuwa Turai da zumar samun rayuwa mai romo. Ga dai ƙarin bayanin da wakilinmu na jihar Kano Nasir Salisu Zango ya aiko mana daga Kano.
Dubban matasa ne ke gujewa fatara da tsananin talauci da ya katutu a Najeriya, a dalilin abin da wasu masana ke cewar sakacin shugabanni ne da matsalolin taɓarɓarewar tsaro, musamman ma a yankunan arewacin ƙasar. Sai dai sau shurin masaƙi ana gamuwa da matsaloli a yayin wannan tafiya mai tsananin haɗari.
Alal misali, da yawan masu tafiyar kan fada hannun 'yan harƙalla da ke karɓar kuɗaɗensu da sunan kai su Turai ko kuma ƙasashen Larabawa, ƙarshe a cinye musu kuɗin. Wasu kuwa akan kai su wasu ƙasashen Larabawan ne, ƙarshe a jefa su ƙangin bauta. Dr. Mujahid Aminuddin shine muƙaddashin kwamandan Hizba a Kano. Ya bayyana cewar sun daƙile safarar waɗannan mutane su 12, ciki har da 'yan shekara 15.
Abin da ake targeting, da Kano za a tafi da su Lagos, daga Lagos a tafi da su Benin, daga Benin a tafi da su Ghana. In an sami visa Saudiya to, in ba a samu ba a wuce da su Sierra Leone. To babban matsalar ma shine wai idan sun je ma ba a san aikin da za su yi ba. Aikatau za su yi, sai da su aka yi, karuwanci za a yi, yayanka su za a yi, batar da su za a yi, duk ba sani ba. A cikin su wanda muka samu wanda suka dan manyanta, ɗaya ce kawai ta kai shekara 50.
Hausawa kan ce abin da ya koro bera daga rami har ya faɗa wuta ta yiwu ya fi wutar zafi. Domin da yawan waɗannan matafiya kan game da tarin matsaloli, amma kullum ba sa fasa bin hanyar. Lamarin da ya sa masu fashin baƙi irin su Abubakar Ibrahim ke cewar tsananin fatara da talauci ne ke rufe wa matasan idanu.
Wato masifa ce. Na farko, duk inda talauci ya samu zama kamar yadda Najeriya ta taɓarɓare, to kaga duk da yadda ake nuna mutane a cikin Sahara sun bushe sun mutu, amma ka je ka tafi gurin da wayannan suke, ka san shi talauci ba abin da baya sawa.
Wasu matasa da suka taɓa bin waɗannan hanyoyi kuma suka gamu da matsaloli sun yi mana ƙarin haske kan hatsarin da ke kan bin irin wannan tafarki.
Wallahi ni kam na irin wannan tafiya ta zuwa Libya, a tashin farko ma ina zuwa Agadas aka ce mun mota ta tafi, sai na kwan 8 a Agadas. Tun daga na fara jin bada dan an kai ni wani gidan ƙasa ina kwanciya a ƙasa. To daga nan kuma bayan an mun kwan 8 mota ta tafi da mu. To a hanya shigan mu gari, wani gari ana cewa sai Umrana, a nan ma yan kidnapping suka ɗauke mu suka adana, sai da aka ba da kuɗi mu bayan mun kwana muna a hannunsu.
Tun daga Nijar ashe akwai masu jin wani yare wayanda su suna jin Hausa, suna jin Zabarmanci, kuma suna jin Tubanci na can Tubawa ne. Suna dukan mutane su kai su gidan bashi. To tun a hanya duk ba wanda yake jin yaren za a riga a sai da ku.
Hukumomin yaƙi da fataucin mutane a Najeriya dai na bayyana cewar suna iyakacin ƙoƙarinsu don magance matsalar, amma abin kullum ƙaruwa yake yi. Ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Shirin da rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba yanzu bari mu ɗan sarara. Idan muka nufi ƙasar Ghana, shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya sallami alƙalin alƙalan ƙasar wacce aka daɗe da dakatarwa domin yin bincike, kuma a yanzu an sallame ta ne bisa samunta da laifi amfani da ofishinta a hanyoyi da ba su dace ba. Al'amarin da ya biyo ba da martani sakamakon tsawon lokacin da aka kwashe ana kwan gaba kwan baya akan batun. Daga Ghana, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto.
Sallamar alkalin alkalin Ghana Gertrude Torkornoo ya yamutsa hazo a ɓangaren shari'a da ma a fagen siyasa a ƙasar, bisa kafa hujja da samunta da laifin amfani da ofishinta a hanyoyin da ba su dace ba. Lamarin wanda ya kaɗa kararrawa a kan shagabanni, tsarin mulki da kuma mulkin a karin kansa. Na yi ƙoƙarin jiyo ta bakin lauya Hummu Muhammad akan batun sallama takwarar tata mace a fagen shari'ar Ghana, amma dama bata samu ba a cewarta saboda alakar zancen da ofishinta kai tsaye na Attorney General inda take aiki. Sai dai ko waɗanne ababa ne ake buƙatar fahimta akan sallamar alkalin? Wani babban lauya a Ghana, Muhammad Anas, ya yi mani manuniya.
Constitution mu na Ghana ya ba dama kai inda a ra'ayinka ka gan kamar wani alkali ko a'a babban alkalai ya yi abin da ko ya yi abin da bai kama da ba, ka kai kara, ka kai ka ba presidentin Ghana. Sai ya yi shawara da Council of State a duba ko karan da ka kawo nan akwai abin duban cikin wannan muke ce ma mu a law mu wai prima facie case. Sai su yi recommendation su ba president shawara a cire ta ko kai a cire ta. Constitution mu wai bai da zabi cikin shawarar da za su Bashi. Inda sun ce wai a cire ta, bai da zaɓe ce wai ban cire ta. Inda sun ce wai kare a cire ta, bai da zaɓe ce wai dole na a cire ta.
A tambaya ta gaba dai, shin matakin na iya kafa wani mummunan tarihi haka da barazanar kawar da 'yancin ɓangaren shari'a a Ghana? Lauya Anas Muhammad ya yi wa DW jawabi.
Zai iya kawo mummunan tarihi, amma da sharati gaskiyan dai ka duba tun farko shi har kashe shi, ko da ma ba kai ra'ayi da president ba, ba ka iya ka ce wai bai bi doka ba, yadda doka ce haka ya yi shi.
Ga jama'ar ƙasa da ke bibiyar lamarin ka'in da na'in, ga ra'ayoyinsu.
Gaskiya koran Chief Justice nan ba damuwa da aka cire ta. Da president da ya cire ta nan ya bi law ne. Ghanaians suka kai petition, petitions da aka kai shi committee suka gan kaman citizens da suka kawo petition na maganan sunan gaskai ne.
Bai ban mamaki ba, saboda dama da yake nema zaɓe shi ya riga ya yi alkawali in ya zo ya fidda ita, kuma da ya zo ga ya zo ya cika alkawalin shi ne.
La'akari da yadda lamarin ya shafi siyasa, ga abin da Baba Ibrahim Pantan, mai kula da sha'anin zango na jam'iyyar NDC na ƙasa, yake cewa.
Abin da ke ciki ne, doka doka ne. Mayamin daɗi tana magana, no matter what you do, no matter what you say, the law is the law. But to behave professionally ba kura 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 kura. Fine, in wani abu ya faru office, there is a committee of inquiry. Ba kore ki ba. Abin da aka ce ne tsaya gefe a yi investigation. In an gama abin da ke ciki, sha kira ta gaya miki in ke maki da wannan magana sai ki faɗi. Ta tashi Nigeria, ta tashi ECOWAS, ta tashi London, tana yawo. Yanzu shugaban kasa kenan kike zuwa da shi, ta riga ta ɓata maganar ta. Lawyers da ke bin bayan da kan sun gani kamar matan bata kyauta ba. Har ba yi ma babba haka ya zama raini.
Bangaren jam'iyyar NPP da ke zaman babbar 'yar adawar gwamnatin Ghana, Alhaji Abdullahi Zinga, mukaddashin ƙungiyar Nasara ta NPP a nan birnin Accra, yayi wannan tsokacin.
Ai abin ya kai har ya je ya kai ya kai ya kai ya kai international. Inda ya kai nan su da kan sun gwada kamar yanda aka yi nan ba daidai ba ne. Amma ni yau in zan gwada ra'ayi na ga su ce kamar ai tun da ya zama jam'iyyar giwa ne tun da CNPP ne ke sa. Akwai wani wuri ba kai siyasa wuri. Siyasa mu duka muna yin siyasa. In ka da siyasa wannan wuri to ka balla ta lamari. Abin da aka yi dai ba daidai ba ne. Amma to ya za a yi, dole sai mu ɗauki abin da Annabi ya ɗauka shine hankuri.
Sai dai abin zaman jira a gani yadda za ta kaya a fagen siyasar Ghana nan gaba. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
Sabon shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Sidi Ould Tah, wanda ɗan ƙasar Murtaniya ne, ya kama aiki tun jiya 1 ga watan Satumba, watanni 3 bayan zaɓen shi wajen maye gurbin Akinwumi Adesina na Najeriya, wanda ya kwashe shekaru 10 yana shugabanci. Sai dai kwana guda bayan rantsar da jagoran bankin na Afirka a hedikwatar cibiyar ta kuɗi da ke Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, Ould Tah na da jan aiki a gabansa wajen tallata manufofin Bankin Raya Ƙasashen Afirka ɗin da kuma cimma burin da ya sanya a gaba, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
An kafa Bankin Raya Ƙasashen Afirka ne a shekarar 1963 a birnin Khartoum na ƙasar Sudan, kafin daga bisani a 1965 a mayar da herkwatarsa zuwa Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Babban nauyin da aka ɗora wa ADB shine rage talauci a ƙasashe mambobi ta hanyar ba da gudunmawa ga ci gaban tattalin arzikinsu da samar da ababen more rayuwa. A tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2025, Babban Bankin Raya Ƙasashen Afirka ƙarƙashin shugabancin ɗan Najeriya Akinwumi Adesina ya samar da kuɗaɗe don gudanar da ayyukan raya ƙasa da dama a fannin noma da makamashi da kiwon lafiya da samar da ruwa mai tsafta da kuma samar da sauran ababen more rayuwa. Sai dai har yanzu da doguwar tafiya a gaban ADB, inda ayyuka da dama ke jiran sabon shugaban Babban Bankin Raya Ƙasashen Afirka kuma tsohon ministan tattalin arziki da kuɗi na Mauritania Sidi Ould Tah. Amma zai iya amfani da kwarewar da ya samu a ƙasarsa ta haihuwa a matsayin ministan kuɗi da kuma lokacin da ya riƙe mukami mai mahimmanci a Babban Bankin Larabawa don ci gaban Afirka, inda ya nasarar ƙara yawan kuɗaɗe da ake kashewa har sau takwas. Modibo Mao Makado, masanin tattalin arziki ɗan ƙasar Mali, ya ce akwai ƙalubalen da Sidi Ould Tah zai iya fuskanta a Babban Bankin Raya Ƙasashen Afirka idan aka yi la'akari da burin da aka sa a gaba.
Il s'agit d'abord de réformer l'architecture financière africaine.
Ya ce na farko shine ya sake tsarin hada-hadar kuɗi a Afirka. Dole ne Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya bullo da dabaru a matsakaicin zango da za a iya cimma a cikin shekaru 10 masu zuwa, wanda a zahiri za su dogara ne akan ginshiƙai guda huɗu. Na biyu shine ya sarrafa yawan jama'a da nahiyar ke da shi zuwa abu mai amfani Musamman ma dai a fannin masana'antu da haɓaka albarkatun ƙasa a Afirka.
Et la valorisation des ressources naturelles en Afrique.
Kuɗin da Bankin Raya Ƙasashen Afirka ke tafiyarwa na fitowa ne daga gudunmawa da ƙasashen Afirka 54 ke bayarwa da kuma ƙasashe 28 da ba su da alaƙa da Afirka da suka hada da Jamus da Canada da China da Amurka da Faransa da Japan da kuma Burtaniya. Sai dai ana sa ran cewa Bankin Raya Ƙasashen Afirka zai rasa goyon bayan babbar mai ba da taimako, wato Amurka, bayan da fadar mulki ta White House ta sanar da dakatar da tallafin da take bayarwa, wanda aka kiyasta ya kai dala miliyan 555 a cikin kudirin kasafin.